Ya tsaya ya bi Allah. Yau an koma rigima ta koma ni ne shugaban kaza, ni ne. Haukan banza, haukan gobe.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai tare da Sunna Family TV, barka da wannan lokaci. Wannan gajeren tsokaci ne wanda Dr. Muhammadu Kabiru Gombe ya yi a kan zancen da Sheikh Sani Jingir ya yi a wani muhadaran da suka gabatar shi da shugaba Balalau a garin Abuja. Kowa dai ya ji irin maganganun da Sheikh Sani Jingir ɗin ya yi a satin da ya wuce yayin da suka je ta'aziyyan rasuwan shugaba Muhammadu Buhari. To, shi dai Kabiru Gombe ya ce ba za su mayar da martani ba domin Sheikh Balalau ya hana su. Don haka a karantar da al'umma kawai, kowa zai mutu, shi kuma idan yana ganin zai zauna ne, to ya zauna har abada ya ci gaba da gadin izala. Allah dai ya sa mu dace. Bari ku ji zancen Sheikh Kabiru Gombe daga bakinsa.
Ka bi Allah, ka kyautata niyyarka, ka kyautata zuciyarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ku bayin Allah, kawun manzon Allah ake wannan nasiha, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake wannan nasiha. Yaushe zai ruɗe ka dan kana shugaban izala na local government ka ɗauka an gama? Ya zai ruɗe ka dan kana shugaban izala na jiha? Sheikh Balalau, ya zai ruɗe ka dan kana shugaban izala na ƙasa? Kawun annabi ake cewa, kar ganinsa kawun annabi, kasancewarsa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kar ya bari ya ruɗe shi, ya tsaya kawai ya bi Allah, ya tsaya ya bi Allah. Yau an koma rigima ta koma ni ne shugaban kaza, ni ne. Haukan banza, haukan gobe. Ahlus sunna, in za mu koma zuwa ga Allah, mu koma zuwa ga Allah. Fa amma man khafa maqama rabbih, wa amma man khafa maqama rabbih, ka ji tsoron tsayuwa a gaban Ubangijinka. Sayyidina Umar ne yake wa Sa'ad wa'azi, yake mashi nasiha. Ba wata alaka tsakanin Allah da kowa, kai bawansa ne, shi Ubangijinka ne. Kar ka ɗauka dan ka ce kai ɗan izala an gama. Kana taka fulo na kiyama aka samu ayyukanka contrary to the Holy Quran, contrary to the Sunnah of the Holy Prophet, wuta Allah zai wurga ka, babu abin da ya dame shi. Izala kuma kowace iri kake, suna ne, ba suna ke da muhimmanci ba. Bai ke da muhimmanci? Aikin shi ke da muhimmanci. Aikin shi ke da muhimmanci. Ina waɗanda suka gabace mu a wannan aikin? Yau suna ina?
Sun wuce, sun koma ga Allah.
Ina Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad?
Rahimahullah.
Dattijo, ya koma ina?
Zuwa ga Allah.
Ina Sheikh Ismail Idris Ibn Zakariya?
Rahimahullah.
Ya koma zuwa gaba.
Zuwa ga Allah.
Ina babban malami masanin tafsirin Alkur'ani mai girma, Malam Ibrahim Bawo Mai Shinkafa?
Rahimahullah.
Ya koma ina?
Koma ga Allah.
Ina babban malami masanin Alkur'ani mai girma, Dr. Hassan Sa'id Adam Jos?
Rahimahullah.
Ya koma ina?
Koma ga Allah.
Ina babban malami masanin aƙida, Sheikh Muhammad Rabi'u Daura, yana ina?
Rahimahullah.
Ina babban malami allazi atahu Allahu al-hikmata wa fasl al-kitab, Sheikh Abubakar Imam Ikara?
Rahimahullah.
Yana ina? Ina Sheikh Hudu Ci Gaji Zaria? Ya koma ina?
Rahimahullah. Al-marhum.
Yana ina? Sun koma zuwa gaba.
Zuwa ga Allah.
Ina babban malami masanin fiqhu, Sheikh Sa'idu Alhassan Jingir, yana ina?
Rahimahullah.
Ya koma zuwa ga Allah. In agaji kake takama da ita, kai dan agaji ne, dan agaji ne, Allah ya sa kar agaji. Ina Alhaji Aliyu Ibrahim Tofa?
Rahimahullah.
Ya koma zuwa ga ina? Idan yawan da'awa ne, ina mai gida limamin turnuku na Afirka, Sheikh Abubakar Giro Argungu?
Rahimahullah.
Ina babban malami masanin tafsiri Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano? Ina babban malami masanin hadisi, injiniya na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Muhammad Auwal Albani Zaria?
Ahmad.
Duk suna ina? Balle uban mu gaba ɗaya Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Duk an koma ina?
Koma ga Allah.
Idan waɗannan duk za su koma zuwa ga Allah, kuna jin mu za mu ci gaba da zama ne nan? Ina rantsuwa da ubangijin al'arshi, wata nan sai an ce ina Sheikh Abdullahi Bala Lau, an ce ya koma zuwa ga Allah. Ina Kabiru Gombe, a ce yana kabari. Ina Alaramma Ahmad Suleiman, yana kabari. Ina Alaramma Nasiru Gondo, a ce yana kabari. Kai kuma zauna kai ta gadin izala har a hura ƙaho. Wa amma man khafa maqama rabbih, abin da ake dubawa ina imani, ina tsoron Allah da kake tare da shi, ina yake, me alaƙa ka da Allah? Sharɗi na biyu sai ce wa nahan nafsa anil hawa. Babban sharɗin da fi kowane wahala kenan, ya hana ransa daga san zuciya. Alhawa, alhawa ilahun yu'bad. San zuciya gunki ne da ake bautawa. Wa menene? Sai an ci mutuncin shugaba da bai ji ba bai gani ba. Me laifinsa? Allah ya ɗaukaka shi. Ka zauna ba wanda ya kula ka, ya shigo kowa ya tashi, shikenan, shikenan. Kowa ya miƙe yana ga shugaban izala, shikenan. Ya na laifi kenan. Wallahi babu wani laifi.
Babu.
Allah mun gode maka da ka tsare harshen shugabanmu, bai taɓa ramawa ko ya mai da martani ba. Kuma in Allah da ba zai rama ba, kuma mu ma ba za mu mai da martani ba. A ba za mu mai da martani ba. Shugaba ya hana mu kuma mun daina. Ya ba martani na bayar da ba. Nasiha ce nake, yana faɗin dokokin shari'a ne. Me nake faɗa?
Gaskiya ne.
Yadda shari'a take. Saboda tana yiwa ka samu wani jahilin da zai ɗauka abun ya kama hankali, saboda bai sanya shari'ar musulunci take ba. Mu ilmantarwa muke. Me muke karantawa?
Gaskiya ne. Qur'ani da hadisi.
Misalai da kwatance-kwatance ko ayoyi da hadisi muke karanta?
Ayoyi da hadisi. Ayoyi da hadisai.
Surutu muke ko magana Allah da manzo muke faɗa?
Maganar Allah da
Magana Allah da manzo muke faɗa. Wallahi ba mu mai da martani, ko ba za mu mayar ba. Da za mu mai da kun ji mu, amma ba za mu yi ba, saboda shugaba ce bai yadda ba. Janna. Ya ku bayin Allah, ku koya wa kanku duk sanda za ku yi furci ku faɗi magana mai kyau, ba tare da kun zagi wani ko kun ci mutuncin wani ba. Ku dage ku koyi wannan. Alƙur'ani mai girma ya ce wa qulu lin-nasi husna.
وقولوا للناس حسنا.
Idan za ku faɗi magana akan mutane, ku faɗi abu mai kyau, in ji Allah maɗaukin sarki. Allah ka ba mu ikon daman faɗin abu mai kyau idan za mu yi magana akan mutane. Allah ka ba mu daman faɗin abin da muna da madogara a littafinka, muna da madogara a sunna ta manzanka sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nan gurin zan dakata domin akwai buƙatar shugaba ya zo ya faɗa mana kalmomi da zai.
Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya haɗa kan maluman sunna ko a ƙungiya ko ba ƙungiya domin kira zuwa ga tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan wannan ƙungiya ta Izala Allah ya nufe ta da haɗewa, muna fatan Allah ya haɗe da ita akan tafarki na gaskiya, ba tafarkin haɗin baki ba. Duk mai kawo matsala Allah ya yi maganinsa a tafiyar sunna. Idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, kar a manta a yi liking, a yi subscribing domin samun karatuttukan malaman sunna akan lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Mun gode.